Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwar. Cikin wannan sako za ku ji Sarda Nentawe, sabon shugaban APC na ƙasa, yayin da ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kwamitin zantarwa na jam'iyyar APC na ƙasa ya naɗa ministan jinƙai da yaƙi da talauci, Farfesa Nentawe Yilwatda, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. Nentawe ya yi rantsuwa da misalin ƙarfe 2:50 na rana a gaban manyan jigajigan jam'iyyar yayin taron NEC karo na 14 da ya gudana a ɗakin taro na fadar gwamnati da ke Abuja a ranar Alhamis. Nentawe, wadda ya fito daga jihar Plateau shiya arewa ta tsakiya, shine ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen 2023.
No, it's one.
Okay.
Oath of allegiance. You repeat after me.
Okay.
I, your name.
I,
Your name.
Professor Nentawe Yilwatda Goshwe,
Do solemnly affirm.
Do solemnly affirm.
That I will be faithful.
That I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the All Progressives Congress.
To the All Progressives Congress.
The Federal Republic of Nigeria.
The Federal Republic of Nigeria.
And that I will preserve.
And I will preserve.
Protect.
Protect.
And defend the Constitution.
And defend the Constitution.
Of All Progressives Congress.
Of All Progressives Congress.
And the Federal Republic of Nigeria.
And the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Kofa a buɗe take ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin shigowa jam'iyyar APC, cewar sabon shugaban jam'iyyar APC. Sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya ce ƙofofin jam'iyyar a buɗe suke ga membobi da suka bar daga sauran jam'iyyu su dawo. Da yake da aka tambaye Yilwatda a siyasar gidan talabijin na Channel a jiya Alhamis ko da gaske ne jita-jitar dawowar tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sai Yilwatda ya amsa da cewa, "Na faɗa muku ƙofofi a buɗe suke ga kowa." Ya ce idan lokaci ya yi ƙoƙarin Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai dawo da waɗanda suka bar jam'iyyar APC a baya su koma jam'iyyar. Lokaci zuwa lokaci zai bayyana kansa, kawai a ba mutane lokaci da za su ga mutanen da kansu za su fara ganin tsarin jam'iyyar da ayyukan gwamnati da sassauran matakai da shugaban ƙasa zai ɗauka, in ji shi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.